Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala cikin littafinsa mai tsarki yana cewa: walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Allah ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakinsa ga wanda ya samu iko, wanda kuma ya butulce ya kafirce, to Allah mawadaci ne ga barin halittunsa gaba ɗaya. Mun sani cikin 'yan kwanakin nan alhazai za su fara tururuwa daga ko'ina duniya domin zuwa ziyarar ɗakin Allah domin sauke faralin hajji, wanda wannan farali ne na ibada, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci biyar da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta shi akan kowane musulmi wanda yake balagagge mai hankali kuma ɗa ba bawa ba, kuma sannan Allah ya ba shi ikon da zai je wannan wuri ya sauke wannan ibada. Saboda haka rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce an gina musulunci akan shika-shikai guda biyar. Na farko kalmar shahada, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Sannan na biyu tsayar da sallah, sannan bayar da zakka, sannan azumi, sannan kuma hajji zuwa ɗakin Allah. Haka ne ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi, hadisin Umar ibn al-Khattab, wanda aka fi sani da hadisin Jibrilu alaihi salam, lokacin da ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tambayoyi game da musulunci da imani da ihsani da sharuɗan alkiyama. Shi ya tambaye shi menene musulunci. Annabi ya ce da shi ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadu manzon Allah ne, sannan kuma ka tsayar da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumin watan Ramadan, sannan ka je ka yi hajji idan kana da iko. Saboda haka hajji wajibi ce akan dukkan wani mai iko wanda ya cika sharuɗan hajji sau ɗaya a rayuwarsa. Da kuwa musulmi, babu wata ibada da sha'anin tauhidi yake fitowa a cikin ta ƙarara irin a ibada irin ta hajji. Hajji ibada ce da al'amarin kaɗaita Allah yake bayyana a cikinta a fili, hakanan al'amarin sallamawa da miƙa wuya ga umarnin Allah yake bayyana a cikinta a fili. Za mu ga tun a karan farko da Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a gina ɗakin sa na Ka'aba, Allah ya nuna wa Annabi Ibrahim cewa wannan ɗakin da za a gina alama ce zai zama na kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta. Duk wani abin da Allah ake yi wa baya halatta a yi ma wani ba shi ba. A kaɗaita shi da bauta, a gujewa dukkan wani abu wanda sunansa shirka da Allah. Allah ba zai karɓi duk wani aikin da yake ya shirka ta shiga cikin shi ba, ko mun kankantarta. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce ka tuna lokacin da muka nuna wa Ibrahim wurin da zai gina ɗakin Ka'aba, muka ce da shi Allah tushrik bi shay'a, Allah tushrika bi shay'a, kada ka hada wani abu da ni, kada ka hada wani abu da ni. Annabi Ibrahim ba zai yi shirka ba, shine imamul hunafa, limamin masu kadaita Allah. To haka babu tunanin yayi shirka. To amma dan a nuna mana mu masu karatu, masu karanta alqur'ani, mu san cewa wannan ɗaki Allah ya umarni a gina shi don ya zama alama ce ta kaɗaita shi da bauta, a bauta masa shi kaɗai, kada a haɗa kowa da shi cikin bautarsa. Saboda haka Allah ya ce wa Annabi Ibrahim la tushrik bi shay'a, kada ka haɗa wani abu da ni, wa tahhir baitiya, ka tsarkake ɗakin nan nawa, inji Allah, domin masu ɗawafi da waɗanda suke tsayuwa a cikinsa da waɗanda suke ruku'u da sujjada. Saboda haka tun a karan farko da Allah ya umarni a samar da ɗakin Ka'aba, sai da ya nuna wa Annabi Ibrahim alayhi salam, ya nuna wa duniya cewa buƙatar samar da ɗakin Ka'aba don tabbatar da tauhidi ne da kaɗaita Allah. Saboda haka daga nan ya ce da shi to ka yi shela, wa adhin fin nasi bil hajj, ka yi wa mutane shela da aikin hajji, ya tuka rijalan, za su zo maka wasu a ƙafa, wa ala kulli damirin, wasu kuma akan kowane ɗamamman abin hawa, ya tina min kulli fajjin amik, za su zo daga kowane saƙo mai nisa. Haka kuwa tun daga wannan lokaci al'umma bayan Allah suke karɓa kiran Allah, suke karɓa kiran Annabi Ibrahim alayhi salam, suke tafiya domin gabatar da wannan farali.
Saboda haka mu sani cewa wannan farali yana kunshe da batun kaɗaita Allah a ciki. Mu guje wa dukkan wani abin da zai sa shirka ta shiga cikin aikinmu. Duk yayin da shirka ta shiga cikin aikin, to ta ɓata shi, komai wahalar da aka sha a cikinsa. Kada ka ga ka kashe kuɗi, maɗuɗuwar dukiya, ka ba da lokacinka, ka ba da ƙarfinka da lafiyarka da komai naka, ka bar iyalanka, ka bar sana'arka, ka bar ƙasarka, ka bar masoyanka, ka ga irin wahalar da ka sha, a ce da kai baka samu komai ba. Matuƙar dai za ka haɗa Allah da wani a cikin wannan aikin, ko ka yi shi ba don Allah ba, ka yi shi don nuna ka isa, kai kana da hanya, kai a ce da kai alhaji, saboda a ce duk shekara da kai ake hajji, kana ma tutiya da wannan, an zauna ana hira, a ce yau shekara kar kaza ba a taɓa fashi hajji ba kai ba, tutiyar ka kenan, ko ka je ka nuna wa mutane kai na daban ne. To babu shakka idan kai haka shirka ta shiga, domin riya ta shiga, riya shirka ce. Duk kuma abin da shirka ta shiga cikinsa to babu lada, ko mai wahalar da ka sha, ko mai kuɗin da ka kashe, ka tafi ka sha wahalar banza, kuma ka dawo da zunubi, ɗauke da kayan zunubi na shirka da Allah da kai. Shi yasa Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim tun a farko, ya gaya masa cewa Allah tushrik bi shay'a, kada ka haɗa wani abu da ni. Sannan a cikin ayoyin aikin hajji Allah subhanahu wataala ya nuna cewa waɗannan wurare masu alfarma, duk wanda ya girmama su to wannan alkhairi ne a gare shi, cewa uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum fajtanibu ar-rijsa min al-awthan wajtanibu qawla az-zur. Ci ku nisanci dukkan wata kazanta ta abubuwan da ake bautawa ba Allah ba, ku nisanci dukkan wata batacciyar lalatacciyar magana ta ƙarya, maganar zur, maganar da ba ta da gaske, ba ta da tushe. Kana aikin hajji dukkan irin waɗannan abubuwa ka tattara ka kakkaɓe su. Sannan Allah ce hunafa lillahi, kuna masu karkacewa kowace irin banna dan Allah, ghaira mushrikina bihi, ba kuna masu hada Allah da wani ba. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama. Allah ce duk wanda ya yarda ya shirka da Allah to kamar ya wato sun tubo ne daga sama. Fatakhtafuhu at-tayru, tsuntsaye a sama su tafe shi su ya galgala shi. Aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih, ko kuma iska ta jefa shi cikin wani wuri mai zurfin gaske. Kaga babu maganar rayuwa, ya gama halaka. Duk wanda za a ce tsuntsaye sun yi kace-kace da shi tun yana sama, ai babu maganar ya zo da rai. Haka nan wanda zai faɗo ya suntumo daga ƙololuwar sama sannan ya faɗa cikin wani rami mai zurfi, ba a tsammanin a same shi da rai. To haka shirka take wa aiki. Duk aikin da ta shiga za ta yi rugu-rugu da shi, ta yi galgala shi, kamar yadda tsuntsayen nan suka yi galgala wannan da ya suntumo daga sama. Wannan duk da gargaɗi ne. Sani cewa sha'anin bautar Allah, sha'anin hajji, akwai ƙoƙarin koya maka ka zama mai tsantsanta addininka ga Allah. Kakka yadda wani abu ya shiga na shirka a ciki, ko wani jiji da kai, ko nuna wa mutane cewa kai mai bautar Allah ne, ko kai kana da kaza, kana da kaza. In kai haka sai Allah ya watsar maka da aikinka, ka je wanda kai saboda shi ko waɗanda kai saboda su su biya ka. Sannan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya zo zai fara shiga aikin hajji, lokacin ihrami, abin da ya fara buɗewa da shi, ya fara buɗe ihraminsa da shi, shine tabbatar da tauhidi da kaɗaita Allah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Amsawarka bayan amsawarka, amsawarka bayan amsawarka, tunda kira ne shela ce Annabi Ibrahim yayi da Allah ya ce wa adhin fin nasi bil hajji, kai kuma alhaji kake cewa na amsa, na kuma ansawa, na kuma ansawa. Shine ma'anar labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Na amsa wannan kira ya Allah, na kuma ansawa, na kuma ansawa. Labbaik la sharika laka labbaik, na ansa maka bayan ansa maka, baka da abokin tarayya. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, da godiya da yabo da ni'ima da mulki duka naka ne, kai kake ba da su ga wanda ka ga dama. La sharika lak, baka da abokin tarayya.
Wannan daga zarar alhaji ya shiga ihrami, ya zo miƙati, abin da zai faɗa bayan ya yi niyya a zuciyarsa ta irin aikin da zai yi, to abin da zai yi shine fara talbiya. Talbiyar nan shine ya nuna cewa ya miƙa wuya, ya ansa wa Allah subhanahu wataala. To haka nan idan da za mu bi duka ayyukan hajji, haka za mu ga sun ƙunshi kaɗaita Allah subhanahu wataala. Sannan aikin hajji ƙunshe yake da biyayya ga Allah subhanahu wataala da tsayawa a inda ya umarni. Yana koyar da mu cewa addinin Allah shine ka sallama wa Ubangiji. Wannan shine addinin Allah. In aka ce addini, addainuna da Larabci abin da take nunawa shine miƙa wuya da sallamawa sai inda aka yi da kai. Shine ma'anar kai bawa ne. Da ka ce anna Muhammadan ko an inni Abdullah, kai bawan Allah ne, to abin da kake nufi da kai bawan Allah ne sai yadda Allah ya yi da kai. Kuma duk abin da ya sa ka, ka fahimci dalili, baka fahimci dalili ba, ka gane hikima, baka gane hikimar a sa ka kai ba, kawai ka miƙa wuya za ka yi. Shine ma'anar bawa, shine ma'anar bawa. To aikin hajji yana ƙunshe da abin da yake nuna mana cewa mu bayan Allah ne, muna sallama masa duk irin zaɓin da ya mana. Ba mu da namu zaɓi, ba mu da namu zaɓi. Za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya zaɓi wurin da za a yi aikin hajjin nan, shi ya ga dama ya sanya wannan ɗakin Ka'aba a inda yake a yanzu, ya sa shi ya zama matattaran mutane daga ko'ina. Ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna. Shi ne ya zaɓi wurin da zai aje shi, ba zaɓin mu ba ne, kuma ba mu da ikon da za mu yau ce yau a canza ma aikin hajji wuri a kai shi wata ƙasa. Haka za mu haƙura, domin haka Allah ya shirya tun a farko. Da wuraren duk da ake zuwa a gabatar da aikin hajji, tun daga miƙati da aka sanya wa alhazai inda za su ɗau ihrami, da inda za su je su yi ɗawafi, da zaman Mina, da zuwa Arfa, da zaman Muzdalifa, da wajen jifa, duka waɗannan wurare ba mu da ikon mu canza su. Ka ƙi ko ka so, in dai aikin ibadar nan za ka yi, sai ka je can ka yi shi. Duk gatanka ba za a kai maka shi wani waje ba. Duk kuɗinku ba ku isa ku yi wa kanku ba. Wannan alama ce ta cewa mu bayan Allah ne, masu sallamawa, masu miƙa wuya ga dukkan zaɓin da ya yi. Ba mu da ikon mu canza masa zaɓinsa. Haka nan lokacin da ya zaɓa, ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, hajji watanni ne sanannu. Lokutan hajji watanni ne sanannu, suna farawa daga ainihin watan Shawwal, Zulqaida, Zulhijja, daga lokacin da ake ɗaukan harama aikin hajji. To ba ka da iko ka canza ayyukan hajji daga waɗannan lokuta. Ranar Tarwiya, ranar 8 ga wata, a fita a yi zaman Mina, a kwana a Mina ranar 9 ga wata, sannan kashe gari ranar 9 a tafi Arfa, sannan a dawo a kwana a Muzdalifa, rana ta 10 a zo a yi jifa, a je a yi ɗawafi, a yi aski, sannan a zauna kwanaki 2 zuwa 3 a Mina. Waɗannan kwanakin hajjin da ayyukan hajjin dole ko mutum ya ki ko ya so, a cikin dai waɗannan kwanakin zai. Baya da ikon ya ce a rarraba aikin hajji kamar yadda wasu maƙiya Allah waɗanda suke cewa ba su yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba suka fara kiraye-kiraye a duniya cewa ya kamata aikin hajji a duba kada a taƙaita su a cikin waɗannan lokutan, wasu su yi a farkon shekara, wasu yi a tsakiyar shekara, wasu kuma su yi a ƙarshe, wai a samu rage cunkoso, wai saboda Allah cewa ashhurun, watanni, saboda haka bai ce sai iya waɗannan lokutan ba, watanni ya ce, saboda haka akwai waɗannan watanni ma ana iya yi. Akwai waɗanda suna nan suna wannan kiraye-kiraye a duniya saboda sun ƙi yarda da aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan watannin ya yi aikin hajji. To suka ce su ba su yarda da hadisan manzon Allah. To duk irin yadda ka kai ga ainihin fitsara, baka isa ka canza wannan zaɓin na Allah ba. Alama cewa tun bayan Allah ne, abin da ya zaɓa mana na lokaci, abin da ya zaɓa mana na wuri, a nan za mu yi ibada. Shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallama akan wannan sikelin Allah ya ɗora shi. Annabi ya ɗora, Allah ya ɗora manzonsa akan sikelin kabi abin da aka saka. Ce in attabi'u illa ma yuha ilai, ba na bin wani abu na san raina sai abin da aka yi min wahayi.
Sai abin da aka ce masa. Allah ce: "Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw inni bima ta'maluna basir." Ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka, da kai da waɗanda suka tuba tare da kai. Allah ce kar ku wuce iyaka. Ba wanda aka yajje masa ya ƙara wani abu a addini, ya zo da wani ƙari a addini. In dai har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah zai gaya masa ya tsaya inda aka umarce shi, to ina ga wani kuma zai zo ya ba wa kansa damar ƙara wani abu a cikin addini wanda babu shi? Saboda haka hajji gaba ɗaya, inda za mu bi ta daga farko har ƙarshe, za mu ga tana nuna waɗannan abubuwa guda biyu. Tana ba da saƙon kaɗaita Allah a cikin dukkan ayyukanmu, tana kuma ba mu saƙon tsayawa inda aka yi mana umarni, me abin da aka samu, yadda aka samu, kan mu canza wa Allah dokarsa, kan mu canza wa Allah addininsa. Waɗanda Allah ya rubuta musu wannan aiki a wannan shekara, Allah subhanahu wataala ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Allah ya sa su yi hajji makabuliya, Allah ya sa su yi hajji karɓaɓɓiya, Allah ya sa su dawo cikin iyalansu suna ainihin wankakku daga dukkan zunubai kamar ranar da mahaifiyarsu ta haife su. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tsayawa mu bi Allah subhanahu wataala cikin dokokinsa da umarninsa. Allah ya ba mu alfarmar da take cikin irin waɗannan kwanaki. Allah subhanahu wataala ya sa mu yi tarayya da waɗanda suka samu zuwa, mu ba mu samu zuwa ba, mu yi tarayya da su cikin wasu ayyuka na alkhairi. Allah ya karɓa mana baki ɗaya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب